Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokacin, al'umman maza da mata. Muna mai baku dubun gaisuwa a daidai wannan lokacin. Al'ummar jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya fito ya yi jawabi kamar haka, ya ce suna da yakinin wato kotun koli za ta yi adalci ta ba wato wanda ya ci zaɓe kayansa, sannan kuma al'ummar jihar Kano su ci gaba da addu'o'i kamar yadda suka saba, saboda su zaɓen da suka yi, zaɓen da aka yi tsakanin da Allah ba wai cuta ba ne, sannan kuma wai su mutane suna su yi zalunci a cikin wannan tafiyan. Saboda haka shi yana da yakinin wato kotun koli ba ta bari wannan abun ya yi ƙasa a gwiwa ba, ba ta bari al'ummar jihar Kano su sha wahalan banza ba. Saboda haka ina kira ga jama'ar jihar Kano baki ɗaya da kuma wajen Kano a ci gaba da addu'o'i kamar da aka saba. Saboda haka yawancin al'umma suna ta cece-kuce a comment ko kuma ce a shafukan sada zumunta kamar Facebook da kuma Instagram da sauransu. Maganganu ya yi yawa sosai akan wannan maganar da Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya faɗa. Akwai masu cewa ya yi ya wuce, akwai masu cewa kuma ya yi ya ƙara yi, that is takwas kenan. Ganin cewa wato kotun koli ba ta sa ranar yankewa ƙarshen hukuncin ƙarshe ba har yanzun nan, jama'a sun shiga rudani sosai akan haka. A buƙatar mutane suna su cewa a'a, an sa ranar yanke hukuncin ƙarshe. Musamman kamar jam'iyyar APC suna buƙatar kawai a ce gobe ne wato ranar yanke hukunci, zai zama wato abun alfahari, abun farin ciki a wurinsu, saboda su ma suna da yakinin wato kotun koli za ta ba su nasara a cikin wannan shari'ar za a yi. Haka zalika wato jam'iyyar NNPP ba su maka wannan a ce an sa ranar yanke hukuncin yanzun nan, saboda suna da fargaban cewa wato kotu za ta iya ba wato APC nasara. Amma shi mai girma gwamnan jihar Kano ya ce musu kar su samu fargaba, su kwantar da hankalinsu, insha Allahu nasara tasu ce. Sannan kuma al'umman Kano za su yi farin ciki a cikin wannan shari'a za a yanke. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Allah ya sa duk abin da za a yi a wannan kotu a yi adalci a ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun bar ku lafiya. Mun haɗu a karo na gaba. Assalamu alaikum.